Wurin Allah. Kuma na ji wasu suna magana wai cewa wai ba a tsine ma shugabanni, wai ba a tsine ma azzalumai. To azzalimi ba mu muka fara tsine mishi ba, Allah ne da kanshi ya ba mu labari. Lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila. Allah ya tsine wa waɗanda suka kafirta daga cikin Bani Isra'ila, sai ce ala lisani, kaga abu na farko akan harshen Annabi Dawuda wa Isa bin Maryama, da harshen Annabi Isa dan Maryama. Zalika bima asau wa kanu ya taduna. Me yasa Allah ya ce Annabi Isa da Annabi Dauda su tsine ma waɗanda suka kafirta daga Bani Isra'ila? Allah ya ce zalika bima asau, na ce su tsine musu ne saboda sun saba min, wa kanu ya ataduna, sun kasance 'yan ta'adda. Yan tsakaninka da Allah, shugabannin Najeriya da suka yi gungu a Abuja suna zaluntar mutane, 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba? Kai ɗan siyasa ne, kai shiru, kana jin tsoron ka faɗa ko? 'Yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba? Mutum ya nemi kuɗin shi, a ce a cikin albashi ana cire haraji. Ai kamata ya ma a ce ma'aikacin gwamnati kowane matsayi ya kai ba haraji. A Saudiya ba haraji. Ma'aikaci ƙarami yana ɗaukar riyal 4,800 ne ko? Riyal 4,800 a Saudiya yanzu wurin naira miliyan 2 da wani abu ne, amma ba haraji a albashi, mafi ba, babu tax a albashi. In ka ga ma'aikaci ya biya albashi, to ya je ya siya wani abu ne, sannan a cire haraji a nan. To amma mu yanzu a cire wa ma'aikaci albashi, banki su ce sun cire wani cyber security, sun cire wani maintenance, sun cire wani tsiya, sun cire wannan. Kuma a duk haka ma'aikacin Najeriya, ko ABU mutum yake yi, yana malami a ABU, ‘ya'yan shi shin ba a biya musu kuɗin makaranta a staff school ko kyauta ne? Ba a biya? Demonstration ba a biya? Balle in ɗan malami a ABU ya samu admission ba a biya? Ba cewa ba tsine ma tsinannu, ba tsine ma azzalumai. Allah ne ya gaya mana da bakinsa. Allah ne da kanshi ya gaya mana, ya ce ma akwai inda ma Allah ya ce innal ladina yarmuna al-muhsanatul ghafilat. Allah ya ce waɗanda ke jifar waɗanda suke kamammu amma rafkanannu masu rauni, almu'minatu mu'minai, lu'inu fi dunya. Allah ya ce na tsine musu tun a nan duniya da lahira, walahum azabun, suna da azaba mai girma. Jifa a nan ba ana nufin wai ka ce wance ta yi kaza shine jifa ba, a'a. Wannan talauci da ake jefa mutane da shi ba jifa ba ne? Akwai ma musiba da ta wuce talauci? Matan aure nawa suke zuwa su sai da mutuncin kansu saboda abin da za su ci, ko ba su? Amma ne tsaya wai cewa ba tsine musu, to Allah ne ya faɗa. A karatun gobe za mu kawo ayoyin da annabawa suka tsitsine wa mutanensu wanda suka yi zalunci. Annabi Musa shine akan gaba. Za mu kawo addu'o'in gobe tun da tafsiri ne, in Allah ya so yarda. Wallahi ba za mu fasa cewa Allah ya isa tsakaninmu da duk wanda ya goyi bayan wannan zalunci da ake mana ba, ko kuma wannan zalunci da ake shirin a yi mana ba. Muna da shi, eh, wasu ai sai magana, to ai kai kana da shi. To in kana da shi, yan uwana dubu ɗari nawa ko miliyan ɗari nawa ne waɗanda ba su da shi? Abin da nake da shi ba zai wadace mu ni da su ba ai ko? In ni na wadatu, iyali na sun wadatu, to sufa kuma sai aka ce kakka faɗi gaskiya don kai kana da shi. Annabi bai san aljanna ba ne shi? Ya sani ko bai sani ba? Me yasa yake faɗin gaskiya? Me yasa yake hana mutane su yi saɓan Allah? Da ba sai ya bari a yi sabo ba, tunda shi ba zai shiga wuta ba. To gaskiya sunanta gaskiya, kuma sai mun faɗe ta. Wannan ko mutum ya so ko mutum ya ƙi. An gana wasan ai. Kuma daga cikin abin da Allah ya faɗa akan wancan lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila, Allah ya ce wa kanu la yatanahawna an munkarin. Ka gani? Saboda daga abin da yasa aka tsine mu, saboda ba sa yin hani akan mummunan aikin da suka aikata ko da aka aikata a kansu. Ko labisa ma kanu, Allah ya ce tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Wallahi sai mun faɗa. In an zalunce mu muna da baki, sai mun faɗa. In kuma kama mu ne, wallahi falillahi alhamdu. Yawa, amma dai mun san da rayuwa cikin kaskanci gwamma mutuwa cikin ɗaukaka. Allah ya datar da mu. Abin da muka yi daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana.
Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma jibda ana wannan carbin da kake ta ja.